Ai zai maka bari ka gani tukuna. A
A
kai.
Ni kuma ka san wani abu?
Eh.
Ni ba dan mace take bani sha'awa ba, makaɗan ciki.
Wai ka ga ƙato na mulmulewa na cin ƙato a kawai.
Ƙato na mulmule na jibga ƙato.
Kai, duk wani abu da kake, ina zuwa. Ina zuwa. Ina Bala. Ni abin da nake gani, ana ta ɗiban dukiya muna zaune kuma a garinmu. Babu abin da matasa suke da sha'awar kallo irin wasan kallon wasan dambe. Ko ba haka ba? Me zai hana mu ɗebi dukiyar mu mu zuba a matsayin jari? Haka zai ban wata fa'ida. Ya kuka gani?
Kai, haba Alhaji Garba. Da mutuncin mu Alhaji Garba, da arzikin mu a garin nan. Mu da muke buga manyan business duk duniya ba inda ba ma zuwa. Ka zo ka ce wai mu zo mu ɗauki kuɗin mu wai mu zuba a cikin harkar dambe. Me aka yi ake dambe kuma?
Alhaji Bala.
Ɗan Kabiru.
Ai ba haka ba ne. Tunda Alhaji Garba ya faɗi haka, idan Alhaji Garba, idan mun mummulo dukiyar mu mun zuba a cikin wannan damban, ta yaya kake tunanin dukiyar mu za ta fito ta dawo?
Na yi zaɗin wannan tambayar taka. Ni dama abin da nake so ka gaya min kenan.
Wai ita damban? Ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai da gaske. Kana ji na? Gasa fa ake da wannan wasan. Gasa ake duk duniya inda ka san ana yin wasan wani dambe ko na gargajiya ko na bature, gasa ake da shi. Zuba dukiya za mu yi a ciki akan wani ɗan wasa. Idan aka samu yayi nasara, mu muka yi nasara. Kamfanin mu ne yi nasara. Duk inda yake kuma za mu zuwa mu je mu kawo shi mu sa shi a gasar. Da abin da muka samu namu ne.
Da Allah, da Allah Alhaji Garba. Da Allah Alhaji Garba, saurara da Allah. A wannan zamanin Alhaji Garba, babu wani ɗan damben zamani da zai da wannan tsarin naka. Wannan tunanin ba za su yi da shi ba. Mutum ana narkarsa, kai kuma kana zuba kuɗi a aljihunka bayan ya saba kullum in an narkar zai samu kuɗi ya zuba shi a aljihun shi.
Bala, duk irin dambe da kake gani kusan haka ake. Mutane suna ɗiban dukiya muna zuwa kurin muna zuba masu idanu.
Alhaji Garba, kai kaga za ka iya, sai mu ci Allah ya ba da sa'a.
Eh. Ba za ku shiga ba?
A'a.
Na ce ba za ku shiga ba?
Za mu dai nazari mu ga me ya kamata yi. Allah zai ba da sa'a.
Dan Allah bari ka gani. Tsaya ka ga yadda wasan ma zai kaya tukunna.
Ai ni da in zuba kuɗi na a harkar dambe, wallahi gara na saro sogoro.
Dakata, dakata, dakata Bala. Dakata Bala.
Amma dai kana zuwa gidan dambe ko?
Ai algafa ta malam, gidan dambe aka ce maka yamma ta yi. To in ban je gidan dambe sai yanzu kaina ina yin kamar zai ciwo.
Ni fa in ce tun da na tsaye da kai na ga alamar kamar na san ka.
Ai gidan dambe inda ka san ne kullum sai na ji.
Ashe kai ne da nake ganin ka a can. Gaskiya amma yanzu yan dambe suna samun kuɗi.
Bawan Allah, wanda zai ce yan dambe wasa samun kuɗi, ai zancen banza yake yi. Yanzu jiya har gafata malam.
Eh,
Wato liƙin da na ga ane wa shagon mada,
eh.
ba dan Allah ya sa ina sana'an nan tawa ba.
Yo, ai aikin wani ba aikin wani ba, ranka ya daɗe. Wannan
Kai ni fa zan iya shiga damban nan.
ka ko da Allah zai sa ka shiga damban nan da ka samu kuɗi.
Kar ka damu, zan gaya maka zan shige shi.
Wallahi mota fa za ka ji an ce an ba da kyautar mota.
Ai na gaya maka
Za ka ji mutum ya ba da kyautar kujera.
samun kuɗi billahi.
Haka ji ma mutum ya ba da kyautar mata.
Lillahi. Ai ni yanda nake ganin dambe ba wai in make ka tashi ba, ina make ka sai alƙiyama.
Yawwa, ni ranka ya daɗe godiya nake.
To.
Na samu na ka zo daidai inda za ka ajiye ni.
To nan zaka sauka? Nan zaka sauka?
Nan zan sauka.
To ba komai, ba komai, bari dan ba komai, ba komai.
Yau. Da sai ma yawa.
Fati? Wai tun ɗazu wankin nan kike yi har yanzu baki gama ba? Sai yaushe za ki gama ke kuwa?
Haba Umma, tun safe ban ci abinci ba sai ruwa kawai nake sha. Wannan rayuwa ya za a yi ta yiwu a haka dan Allah?
Fati kenan. Ki yi haƙuri. Don wannan sana'a da ya ɗauka ba sana'a ba ce, don babu inda za ta kai mu. Ni kaina nan yunwan nake ji ba ma ke kaɗai ba. Kuma amma haƙuri nake yi ni ba. Amma ki yi ki gama, akwai sauran faro-faro a cikin ɗaki. Ki je ki zuba ruwa ki sha.
Amin wa alaikis salam Kande.
Na'am. Ya gida?
Wallahi lafiya kalau.
Ina ta jiran ka sai yanzu ka zo.
Eh to na tsaya ne a gida aka sa ni aiki.
Wai kai kullum sai na ganka da fitila, ni ba fa na sai ina yawan ganin ka da fitila ne.
To ba gani nake yi ba. Kuma ke ma ɗin ƙanshin ki nake ji, in ba na ji ƙanshin ki ba ma ba ganin ki nake sosai ba Kande. Ido ne ya riga ya saba da gane gane, ido na ne ya saba da kallace kallace marar amfani na rayuwa wanda zai amfane ni. Tunda ake gaya min na ki fahimta. Tunda ƙuruciya ta gashi ido na ya riga ya kasa.
Amma kuma idan ka ai haka nake ganin safari tas.
Tartar ike gani amma kuma mai gizo yake min bana ganin sai in ga mutum kamar ke ba ke kaɗai bace sai in ganki wajen gida shida. Yanzu da Kur'ani nake karantawa ko wani abun wanda zai shafe ni na alkhairi.
Wallahi da ƙwarin ido zan mutu, amma yanzu gashi da ƙuruciyata zan koma ga Allah ba ido.
To in dai a duk da haka dai ina son ka.
Wallahi sa ake son mutum irin kallon alheri. Mu duk wani waje in dai aka ce harkar shedanci ce, sai mu ga kamar kin mu ake a gida an ce kar mu shedanci, sai yanzu muke ganin kyan abun.
Amma dai ai yanzu za mu daina ko?
Insha Allah.
To shikenan.
Kin san duk mai ganin wani a banza shine banza. Ba kyau ka riƙa rena ɗan adam. In ka ga mutum yana abu na ba daidai ba, kai masa addu'a, sai ka ga wannan addu'a ta same shi, kai ma ta zo ta same ka. In kuma kai masa sharri, sharrin kafin ije can sai ya zo ya same ka.
Haka na ji malamin makarantar daren mu yana faɗa, ya ce in za ka faɗi alkhairi akan mutum ka faɗa, amma za ka faɗa ba kai shiru.
Kika ce?
Malamin makarantar daren mu haka na ji yana faɗa.
Allah sarki, ni makarantar daren ma ban je ba.
Dama ina son in gaya maka wata magana.
Ta me?
In faɗa?
Eh, kika ce?
Babanmu ne jiya ya kama ni. Har duka na waye wai yana faɗan magana a kanka. Wai in faɗa?
Eh, ga yan.
Wai baka da kirki, wai kai shi ba zai aura mun kai, wai baka da nutsuwa da sauransu. Ni kuma na ce a haka ne kuma nake son.
To nutsuwa ai ta Allah ce, shari'a ta Allah ce ko kan dai?
Sosai ma kuwa. Ya na ji kana kwafa.
Dole kai kwafa man, amma kwafar da nake ya zan yi faɗan da ya fi ƙarfinka ba sai ka mayar shi wasa ba? Ha? Dan adam ne fa ni, dole in amma ba daidai ba ka nuna amma ba daidai ba, zuciyarka ta nuna bata ji daɗi ba, amma ai ba komai.
Amma ai ba na ɓata maka rai ba ko?
Ni baki ɓata rai ba.
Alabaka Kande.
Amin amin kai kai amin amin, nagode.
Ya garin Musa?
Lafiya kalau. Amin amin dai, madalla dai, madalla dai, Allah ya baka keke hannu hida. Kin ji ko? Kin ji ko? Kin gani wai alaban Kande ya ga mai mun komai. Ni ba komai nake in aka ce alaban Kande shi kenan kuma. Na gode dai, madalla dai.
Amma dai ni ai ba na son kana ɓata ranka.
Ba komai ai.
To ya magana auren mu?
Eh, ba komai, dan ai tana nan, ai sai an fara abun nan ɗinsu su kuma in zuciyarsu ta yi sanyi sai ai ko?
Ni ba ka san ba na son a ce ba zan aure ka ba.
Ba
Saboda ni aka hana ni kai gaskiya sai dai mu bar ƙauyen nan da ni da kai tare.
Kika ce?
In dai aka ce za a hana ni kai sai dai mu bar ƙauyen nan mu gudu ni da kai tare.
Eh, mu gudu? To ni da bana gani dai in jagora zaki mun.
To ba muna tare ba, ni ba sai in ringa riƙe maka fitilar ba muna tafiya ba.
Kika ce?
Sai in riƙe maka fitilar mu tafi duk inda za mu.
To shikenan Kande, dan Allah zan samu aron 20 gunki.
Babanmu ne da ya aike ni ya ce in je in ɗauko markaɗe, amma zan ɗauko maka sai in ce ta faɗi.
To a juya mun, a juya mun.
Da wani.
Yauwa Kande.
Tafi.
Yawa kiye. Kaga sai na samu na sai kwaki na gyaɗa 10. In na sai gyaɗa 10 kaga sai in sa a kawo mun kwakin 5, sukarin 3, kaga a sai in sai alewar 2. Kika ce?
Da shi da dogon ɗan Bunza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daushe mai da baibayi, dogon ɗan Bunza, la haula wala quwwata. Yanzu za ku ji tamas, ramas, katsam, a rihe kawai, a rihe biya yan kallo, a rihe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daushe mai da baibayi, dogon ɗan Bunza, abun babu daɗi. Jama'a yau ake ajo na ɗan asuba daga ɓangaren kudu. Daga ɓangaren kudu, Dabta Mai Nasara tuba nake. Dabta Mai Nasara, la haula wala quwwata, Daushe ya ce ai sai ya busa ruwa, sai ya fesa ruwa sama, sai ya feshe filin, sai ya feshe filin, ya kashe duk wata tsatsuba da aka yi. Allahu akbar. A ara mana yau kayan gobe a sai kama ana ajo. Yawa jama'a ana ajo. Usmanu Shehu Jikan Ali da ne maganar tufa a ta sai ka ganta jajawur kwama-kwama kamar ta kira kanta ta amsa. Tufa, tufa, tufa abincin Larabawa. Godiya ɗan Abdu baban Abdu. Ga damban nan Daushe mai da bai inna lillahi wa inna lillahi wa kaga Daushe ya buge dogon ɗan Bunza. La haula wala quwwata. Turmi ɗaya kaga dogo ba ya suma, dogo ya suma.
Kai, ya ce ina Ebola, ya ce ina Ebola, Allahu akbar. Daushe mai da baibayi, da Allah ku fesa ma dogon ruwa ya suma, yawa ku fesa ma dogon ruwa ya suma, Allahu akbar daushe.
Waro mai zaman daɗo, daushe mai gaban biya, waro mai zaman daɗo, daushe mai gaban biya.
Ni fa iya tunanina da na zauna na yi alaji, akwai wani matashi da nake hangen in dai muka shigo da cikin tafiyar nan, to mu fa hakan mu ta cimma ruwa.
Ye?
Wallahi Allah da za mu rinka samun nasara.
To amma tsaya gani. Ka san fa kai ƙwararre ne. Shi yasa na kira ka ce ka zo mu yi wannan tafiya. Saboda idan wannan tafiyar muka yi sa'a kuma ya tabbata, to fa kai ma fa za fa ka warware.
A ni kaina ai ba zan so hanyar nan ta yi rawa ba.
Eh.
In je mai gida ta canza nake.
To amma me yasa kake magana akan wannan matashin?
Alhaji, a ƙauyen mu rankataka babu kamar sa, fitacce ne.
To.
Wala a ƙauyen da shi ake ji babu ya shi.
Ke kaka, ina wannan bagidajen jikan naki, ƙaramin tsagera, ga mu mazaje mun zo wajensa. Idan shi ya isa namiji ne, ki kira shi ya fito yanzu ya zo ya same mu.
Ƙarya kuke, ba ku isa ba. Kar ka so ka ga Ebola, kar ka so ka haɗa ido da Ebola. Wallahi, wallahi ina tabbatar muku da cewa kai in ka ga Ebola duka ɗaya zai maka. Wallahi tallahi sai dai uwarka ta haifi wani.
Ke! Ki saurara, kina nufin wannan ɓirarin da kike yi barazana kike mana? To billahi lazi yanzu mu bar sako a kanki.
Kwarai da gaske.
In ya so da yadda muke a faɗin ƙauyen nan sai ya zo ya neme mu. Bari ki gani.
Gashi nan na gaya muku ba za ka iya da shi ba, ku dukanku ba za ku iya da shi ba. Shi ne maganin ƙananan tsagerin yaran da suke mana rashin kunya da rashin mutunci.
Kai, ka san ku abin da ka yi? Ka san wanda ka da kawo kuwa? To, sai na ne, ba a dukansa a gabana a kwana lafiya, duk wanda ya kan shi sai na kashe shi.
Ku kun san abin da kuka aikata kuwa? To wannan kakata ce, ita ta haifi babana, ita ce uwata, ita ce ubana. Don haka duk wanda ya ɗaga mata hannu sai na karya hannun, in kuma ya gaya mata mara daɗi to sai na ɓarar da shi.
Na gaya muku dama ba za ku iya da shi ba. Ebola maganin ƙananan tsagerun marasa kunya. Allah i maka albarka, Allah ya kare ka. Mu je lawan haba.
Wai Allah, barde. Barde. Tashi. Bar. Gida gida tsamu da gida. Ina ne?
Na ga kan wasu su yi mana dudduke, na ce tukwan da yi wani lalle alaji.
To shikenan. To yanzu abin da nake so da kai.
Ina tinka, ina tinka.
Kana ji na? A shigo cikin addu'an nan.
Eh, kullum muna.
A taya mu. Ka san fa ba na son wasa. In ka bari har ka nan ta bari ba to kai ma fa ka san ba bayani.
Eh, ai ni kai na ba zan so ta bare ba da saboda ta bare ai miyar gida zai ta canza launi.
To shikenan. Ka faɗi gaskiya.
Alaji, wallahi ta.
Bari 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 yanzu in maka wata dabara. Dan ka ji dumus.
Eh wallahi.
Eh.
Ai tun da safe na shafa bazilin a.
Allah na gaji. Wallahi sana'an nan canza ta zan yi. Wallahi.
Haba baban Ummi.
Eh.
Ai kamata ya kai haƙuri.
Eh.
A samu dai a gyara wannan ko kuma ka samu sabo.
Eh. Eh.
In ba haka ba yaushe za ka canza wata sana'ar kuma?
A ai ni ko sai da na ce zan haƙuri sai dinga ta ni haƙuri haƙuri har nawa, haƙuri har nawa. Ai gwamma in canza sana'ar kawai in koma wata sana'ar in samu in shashi, shi ne abin da ya dace. Ha ha ba Allah, wannan maburin ni ina wallahi tallabe ba. Wallahi na to ina ansawa ina dan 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 ina bugawa. Kirin ma Make wannan Karota da ya tsaya kan titi wani zai tsaye da ni. Ina kifta shi. Na yi tafiya kamar kilomita 3 ko 4 kawai ya ɗauke. Yanzu yana can na bar shi a wurin bakaniki.
To yanzu ina babur ɗin naka yake?
Ina gurin bakaniki. Ina gurin bakaniki yana bar shi. Bakaniki yana zuwa yana yaye bayan sai ce sai ya ci 3,000.
To.
To yanzu 3,000 in ba bindiga zan ɗauka ba yanzu na samu ta. Haba da Allah. Ni yanzu sana'an nan ma ta a taɓan nan ta Adija sauran ajiye ta zan yi canja zan yi wallahi. Sana'a zan canja wallahi. In ba sana'a na canza ba shege nake. Ai ba hauka ake ba. Sana'ar da zan canza a karanta take a gurina, na riga na gama karantar ta. Na ga yadda ake yi kurum. To da na je kawai wankan sarki zan yi kawai in afka cikin ta. Dama na gani yadda ake yi. Sai dai kawai jikina zai gaya mun. Wallahi kawai jikina ne zai gaya mun billahi la ilaha illa huwa. Wallahi.
To mai gida, wannan wace irin sana'a ce wannan?
Kai. A kina bani mamaki wallahi. Dambe.
Dan ba ka ce mai gida.
Kwarai kuwa.
Ina kai ina dan ba a wannan shekarun naka.
Eh.
Ka duba yadda kake ma mai gida.
Ka kin ji ki da Allah.
Yaushe za ka iya wani dambe?
Shi dan nan mai hikima ne. Na tabbatar miki baburan nan sai da shi zan yi. Nan da kwana 3 na fara koya su horo hankali. Ina yadda gudu gudu ka ɗaya sai ka.
Ni dai kawai kai haƙuri kawai ka samu wata sana'ar ka canja gaskiya.
Allah ba zan yi haƙuri ba. Allah ba zan yi haƙuri ba, kin ji na gaya miki. Wannan baburin jingine shi zan yi in sai da shi in ƙara jarin dambe. Allah in fara zuwa na kama kafa kabari. Kin san in kana son kai duka ka kan kife je ka riƙe kafa sai an yi sabon kabari sai ka sada ka da daddare ka riƙe kafar gawa ta kwana a hannunka.
Baba.
Gari na wayewa ka miƙe ka samu mutum ka zungura nan sama zai yi ina da zai buwa ila ila eh.
Baba! An koro ni fa daga makaranta yau sati 3 kenan.
To an koro ki me kike so yanzu miki? Ma hukunci ce ki to ne a kunnan ki, to ne a kunnan ki. Na ce miki bari babar yana iya can a kan hanya iya na miƙa baka nake ye haka ma zaki kina cewa wai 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 an kore ki. Duk wanda ya kore ki na tattaro da gurin dutse, na tattaro gurin dutse.
A dakata, haba mai gida, haba mai gida. Haba mai gida, ya haƙuri dan Allah, a gaban yarka ne fa. Ya za ka ga irin wannan abin da girman ka, haba malam. Kin ga wanke wanken ne?
Na gama.
To shiga ciki je kawai ma yi magana. Haba malam.
Ha ana ga annabi gidan rinsa ido.
Addu'a za a yi Allah ya warware wannan matsalolin.
Addu'a za a yi mun yarin ga mu da zaki addu'a za a yi mun ina farawa in fara kai.
Ai muna yi, muna yi daidai gwargwado malam. A'a, ai haƙuri, muna yi.
Kwanan nan mutala za su ɗibi jan mutane asibitin mutala da su shawara sai a sake samun ɗaki na kayan dambe.
Allah ya kiyaye.
Dan ne ma duka ɗaya to wataƙila daga nan sai alƙiyama in ko baka tafi lahira ba to sai asibitin mutala. Allah na ga miki asibitin mutala da za su gani to mun su buɗe sabon ɗaki. Kun gwada miki yadda ake
Kaka ta cika baki mai gida, gobe kai zuwa kai ka asibitin Murtala, haba.
a kai kai kai.
Ka yi haƙuri maganar damben nan kawai.
Yamma ina muka kwana damban Maiduguri dambun kwana. Ya maza ina muka kwana damban Kaduna damban kwana. Yamma ina muka kwana damban Damaturu damban kwana. Ya maza ina muka kwana damban Sokoto damban kwana. Uwar gida kenan. Ai biki sani ba. Damban da na yau tun da nake a duniya na ta Maliki Madina ban taɓa yin damban irinsa ba. Daman da na shigo fili aka zuga na aka zuga ni na ga yan damban kawai na hagun da dama su ne. Nan gabar su ne, nan yamma su ne, arewa kudu su ne. Na ce to ga kudawa ga arewa ba, ga kuma kurama da ga sunan sun taru.
Kai kai ka ga tsaya da ka ji. Su haka suke yi?
To
Su haka sai su ba sa ba mata ci da sha? Ai suna ba ci da sha.
sai ki
Kuma su yayin sutura. Yanzu gashi nan Fati wanki za ta yi a nan gurin. Garin kwaki ta tafi ta ji ta nemo don ta ci. Amma ka tsaya ka zo ka samu kana surutu akan maza da suka kai maza ba ine ka ba maza maza.
ai daga nan muna takun farkon gaya miki da ni da sani gidan ɗan Kande. Daman da kin san ni ba ni da dama ba ni da kyau akan harkar dambe. Muka yi takun farko, muka yi turmin farko, muka yi tara tara tara, muka yi taga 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 haka daga nan.
Fati ya kashe mai Fati Fati wayo
Kafa ta kafa ki. Dan idan ba ina bin ki sau da kafa ba, sai kin bi wannan. Saboda haka dai na zaki je kafa ta kafa ki. Hankali ke na kan shi. Buga mana ki ba.
Musa, ya aka yi kasan muna nan gurin?
Na'am Kande. Ina gurin Iliya mai shayi na ga wuce.
Tafi ki bani waje. Yanzu kai wanda irin mataccen yaro ne kai, wanda irin yaro ne kai mai taurin kai, mai kafiya.
Ka ce
Wanda irin yaro ne kai mai kafiya, mai taurin kai, mai naci, mara zuciya.
wallahi an zo lokacin da zan yi ma magana Allah. An zo lokacin da sai na yi bayani.
Zagi na ta kai?
Ni ca ne zan zage ka, zagin ka na ce zan yi. Ya kamata a rinƙa yi wa ɗan adam adalci. Duk wani tsangwame tsangwame kullum ni ne, kullum mutane wai ni ba za a rinƙa yi mun adalci ba. Sai kenan sai a dinka ganin wai ni ba mutumin kirki ba ne. A da nagari da mara kirki duk ba Allah ne isu ba, kuma in Allah ya so sai ka ga nagarin ya zama mutumin banza, sai ga mutumin banzan ya zama nagari. A
Yanzu nan kana nufin za ka zage ni ne ko kai mun rashin kunya?
Ni zagin ka zan, zagin ka na ce zan, amma kuma duk inda gaskiya ta zo wallahi duk mutum duk girman sa in gaskiya ta zo wallahi sai na gaya masa, ko da yi ne sarkin garin nan. A'a Allah ya dai a riƙa ganin ba kunya ce da ni ba wallahi, a gaban iyalina, a gaban masoyiyata.
Kai
A'a
iyalinka a ina aka ɗaura muku aure da ita? Kai dan in gaya maka wannan yarinyar ta fi ƙarfinka kuma ba kai ba ita. Dan in gaya maka
duk me yasa ake ganin ni mutumin banza ne, rahin kuɗi ne, ko da me nake aikata da ina da kuɗi sai ga ana girmama na, limamin garin nan ma ya tsugunna har kar gaida ni. Allah ake yi wa yanzu? A kai ma ba dan tauri ba ne da aka aura ma, me yasa ba a ga dadirza ba ne kai? Eh, a duba a gaman kai dadirza ne sarkin yan tauri. A
na ji kana wata kalma kana cewa wai ni tsohon ɗan tauri ne. To ko ni tsohon ɗan tauri ne ban yi hali irin naka ba, kuma ni na tayi cikin tarbiyya, na tayi kuma cikin da'a, kuma ina ganin kiman manya, ina ganin kiman darajar mutane. Amma kai baka ganin darajar kowa, baka ganin kima kowa.
Ka ce
Eh, na ce maka duk taurin da nake da shi ban zama mara ganin kiman mutane da darajar mutane irin ka ba.
To addini yayi mana nuni da in ka ga mutum yana ba daidai ba kai mai nasiha, kar ka tsangwame shi, sai ga wata ran abin da yake aikata ka zo ka riska. Ai nasiha aka ce, kuma hi addini an nasihatu, hi addini ba nasiha ba ne. A ni zama ma zan yi in ta tawizi ne, in ta zama ina tawizi, ka isa ma in zauna ina ta tawizi a kanka, in ta tawizi, a tawizi zan yi.
To ni
Bola wannan mai gidana ne, kuma akwai wata harka da muke tunanin cewa insha Allah in dai ka shiga cikinta to da ɗaukaka da suna da duk wani abu da ake nema za a samu. Ka ji daga
Wato Ebola, shi galiya mun bayani. Ya gaya mun yadda kuka taso tun kuna ƙanana da kuma yadda kuke da shi. To kuma gashi ni ma na zo na gani maka ido. Babban abin da ya sa ka ga na sako shi a gaban musu. Saboda muna so ne mu saka a harkar wasan dambe.
Dan ba kuma Alhaji.
Ƙwarai da gaske.
Wani aboki na ya bani shawara ya ce yanzu nake da ƙarfin nan kyan shi in shiga harkan wasan kokawa.
Kai, dakata. Dama tun da muka taho na gabakin ka na mutu, na san ba magana mai daɗi za ka yi ba. To ba na son irin wannan magana. Kar ka ƙara gaya min irin wannan magana. Shi baya tafiya? Ko kuma shi ba namiji ba ne, shi ma ije mana. Ya fi son ka je a turguɗe min kai a ji maka ciwo a zo a banni da wahala. Ni kuma ba na ƙaunar abin da zai taɓa ka. Ba na ƙaunar abin da zai taɓa ka.
Kaka.
Lafiyar ka nake nema.
Haka ne kaka, amma ni ya ga mun ta zama a ƙauyen ba kuɗi kenan.
Babu komi, Allah zai mana maganin komai. Allah zai mana maganin komai.
Allah ya rufe asiri.
Mun fi wani, wani ya fi mu. Saboda haka Allah ya maka albarka da nake gaya maka magana kake ji. Shige mu tafi.
Gonar dawa nan nake so in je in ɗan gyara ta.
Eh, a je a gyara.
Gaskiya wannan shine nake ganin dalilin da yasa kakata ba za ta yadda ba.
To shikenan, yanzu ina so in tambaye ka wani abu.
To Alhaji.
Tana nan koko ba ta nan, koko ya ina take ita ka?
Tana gida.
Tana gida?
Tana gida.
A ta wannan mai sauƙi.
Eh wallahi.
Gani?
Haka ne.
Ina ganin Ebola kai mana magana da ita ne sai in ganta mu tattauna.
To shikenan.
Eh.
Zai kuma mata.
Kaka!
Kana ga ko matan nan za ta iya yadda a ɗauke ɗan nan daga gabanta?
Kwata da hankalinka, ni ina ganin akwai yadda za a bi. Bari dai ya kira ta je magana tukuna.
Haka ne Allah.
Eh, bari ya kira ta magana.
Insha Allah.
Bari.
Na wuni, na gajiya.
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Kun zo lafiya?
A lafiya kalau.
Sannun ku da zuwa.
Alhamdulillah.
Wayannan kaka baƙi ne suka zo daga birni.
To, madalla, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, wato ina ni mai gidansa ne shi Gali.
To,
Kuma inda muke tare da shi a can birni inda muke zaune ana ta harka ta arziki.
haka ne.
Muna yin abubuwa a zamanance, kin ga har irin wasannin da ake ta yi na gargajiya. To a yanzu ci gaban ya wuce duk yadda ake misali. Wannan yasa shi Gali ya habarta min bayanin shi Ebola.
Eh, Ebola ba?
Ƙwarai. Kuma shi ya ɗauko min shi, ya ɗauko ne ya ce to lalle ne mu zo mu sami Ebola in gan shi da idanuna kuma mu tattauna.
Haka ne. Haka ne.
Wato babban al'amari a rayuwa ta duniya, kin ga ina kowa da ci gaba yake nema.
Ƙwarai da gaske.
Wanda duk Allah ya bawa fikira ta bayani har ya kai zai iya yin bayani a fahimce shi ya iya magana, to ba abin da ya dace da shi sai sha'anin wasan kwaikwayo ko aikin jarida.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To wanda kuma Allah ya bawa wato halitta ya yi masa kira ta ƙarfi, to shi kuma ya dace da shi
Eh. Sai kuma yi aikin ƙarfi shi ma.
ko ya yi wasan damba ba?
Kuma gashi ni ba na son damban nan. Ba na son damban nan.
Ikon Allah.
Wallahi ba na so.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To duk da shike dama shi Gali ya mun bayani.
Haka ne.
Ya ce ni in mun zo dai za mu tattauna da ke, kuma shi ma Ebola ya gaya mana cewa ba kya so.
A'a, ba na so.
To wannan ai ba wani abu ba ne na tashin hankali. Al'amari ne dama na idan abin arziki ya samu naka, ko to ka zo kai ma ka jawo wani nakan kuma ku haɗu ku yi abin da za ku yi.
Eh. Mm. Eh. Haka ne, a ci arziki tare.
Kowa ya ƙaru.
Haka ne.
To Gali dama shi ne ya ce lalle lalle shi dan uwansa Ebola abokinsa bai kamata ya san shi ba, kuma a bar shi haka ana ta harka arziki, shi bai jawo shi an sa shi a ciki ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma dan wannan ba wani abu ba ne na wahala, dama mu duk wannan harkar da muke yi ba ma so ma mu ɗauko mutumin da iyayensa ko masu kula da shi ba su yadda ba.
Mm. Mm. Haka ne, haka ne.
Ko ba haka ba? Don haka za mu iya barin ki ke ki shawara.
Mm.
Mu baki ku shawara, in kuka yi shawara shi Gali zai zo da dukkanin bayanin da ya kamata.
Mm.
Wannan mai sauƙi ne.
Haka ne.
Amma ni na sani duk ran da Allah ya sa kika haƙura kika yadda da Ebola ya yi wannan wasan, to wallahi ki kanki sai kin yaba, kuma wanda ma bai zata ba sai kin taimake shi.
Haka ne. Mm. Ni ba na son ya rabu da ni, ba na son ya nesa da ni.
Eh, wannan ai mai sauƙi ne.
Yaron nan maraya ne.
Allah sarki.
Babansa Allah ya masa rasuwa, ni na haifi babansa.
Eh, Allah sarki.
Kuma yaron nan shi nake gani nake jin daɗi, gashi Allah ya raya min shi.
Eh, Allah gaskiya ne.
Ko tari ne sai ya ce inna kaka me ya faru?
Me ya faru? Eh, abin da ake so kenan.
Wallahi tallahi Allah ya masa albarka.
Amin, amin, amin.
Allah ya masa albarka.
To alhamdulillah.
Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Gani?
A'a.
Ina ganin sai ka
Ga wannan.
ba komai, ba komai. Allah.
Ebola, kaga mutanen ka wannan abin arziki haka har gida?
Allah ya saka da alheri.
Ai wannan kaɗan kika gani. Ai wannan kaka.
An gode Alhaji.
Eh.
Wannan ko in kika yadda Ebola ibi mu wannan bai fuke ci gora da shi ba.
Ah.
Wallahi bai fuke ci gora da shi ba. Har nan fa in aka shiga fa ni kai na sai dai da ƙarƙashin sa. Kin san ni kai na abin da ya hana ni dan ban ga kirar. Sai dai ina farfadiya.
Eh. A'a, to shikenan.
Ina da farfadiya.
Ebola, to Allah ya kiyaye hanya. Allah ya Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin. To aka ga shikenan ma. Kin amince din da yayi wasan kenan.
Eh, to na amince.
To alhamdulillah. To ni kuma na ɗauka miki wani alƙawari.
To.
Ni ne zan ci gaba da kula da shi yanda ya kamata.
To.
Tunda ke kuma har kin amince, tunda da ranki baya so.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma yanzu kuma kin amince, kin yadda yayi.
Na amince.
A to alhamdulillah.
To shi Amma in an kwana biyu sai ya zo in tafi da ni in ga inda ike, kuma kai ma in ga inda kake.
Wannan mai sauƙi ne ai. Wannan mai sauƙi ne, ko da ni ban zo wajen ɗaukan naki ba, shi Galili shi zai zo ya tafi da ku gaba ɗaya.
Eh, to shi kenan, da shi Ibola ba.
Eh, gaskiya ne.
Domin hankali na ya kwanta.
Gaskiya ne.
Ba na son rabuwa da Kuma yanzu Ibola tafiya za ka yi.
Ba komai, ba komai. A'a, ai bai barki ba ai.
Ai ban barki ba kaka.
Tun da gagali.
Zan dawo ma tare za mu koma can da ke. Ai kin san ba zan yi nisa da ke ba.
Yawwa.
To.
Yawwa.
Ce ko da aka dinga zagayo mu.
Kwarai.
To in dai kin an ce ga sabulai da ɗan turmin atamfa, ba ni ne na dawo ba. A duk wata ina zuwa gida ni ma.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye.
To godiya muke.
Duk wata Kuka ji sabulu da
Kare ka Ebola.
Gali.
atamfa da waye.
Ina ganin yanzu shi ya shirya mu tafi, kai zaka dakata.
A in an a shirye iki.
A tafi da shi yau ba, sai dai a bari gobe mu gama sallama a gama masa addu'a.
To. To. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai na haka.
Sabo ne.
Ni kai na haka wallahi, ai da zan tafi ni ma sai ɗin na rintumuna kukan sannan muka rabu.
Gaskiya ne.
Ebola, ka tafi ka dinga tunawa da ni. Ka dinga tunawa da ni.
Ba komai, ba komai, ba komai, in Allah ya yarda.
Yau ga ranar da Allah zai raba mu, amma ba ta mutuwa ba, ta tafiya Ebola.
Ba komai, ba komai.
Allah ya kare ka daga duk inda za ka je.
Amin.
Allah ya tsare ka. Allah ya maka albarka. Allah ya saka gama da duniya lafiya.
Amin.